Kawai, kawai. A saurara kawai, a rage magana.
Yau mai kiran sallar magariba ko? Shi ma zan ina gidan sarki ne sai na fito.
Allah ya taimaki sarki. Martaba sarkin Katsina Najeriya
Ai kawai, ai kawai.
Ya ce a sanar kan cewa an gani wata a tashar Gagare da kuma garin Mashi da kuma mai alfarma sarkin musulmi ya riga ya yi announcement, ya shaida kan cewa an gani a garuruwa da dama, ƙungiyoyin addinin musulunci suka sanar da shi, sarakuna kuma duk sun amince da ganin da aka yi, kuma shi ma ya amince da wannan maganar Allah ya taimaki sarki.
Me kake cewa?
Malamai, sarki ya ce ko akwai abin da za a faɗa ko za a yi ƙarin bayani dangane da abin da aka sanar da sarki cewa an zo wannan wata sanarwa ko mai alfarma sarkin musulmi ma ya ba da sanarwa cewa an gani sarakuna a wurare da dama.
To, mai girma wazirin Kano ne yake tambaya, yake cewa malamai, sarki yana tambaya shin akwai wani mai jawabi da duk da sarakuna da sarkin musulmi sun ba da sanarwar ganin wata, malamai suna da wani abin cewa, in ji mai martaba sarki.
Sarki ya ce ko malamai suna da wani abu a kan sanarwar da aka
Akwai wani ɗan bayani da za su yi akan wannan sanarwar ganin wata da aka ce an yi daga fadar mai martaba sarkin musulmi. Idan da akwai wani mai jawabi, mai martaba sarki ya ce ya matso gaba don ya faɗi jawabin nasa.
Ba ɗaya ba.
To, wazirin Kano ne yake ɗan tattaunawa akan wannan magana da aka ce malamai su duba su gani ko an ba da ganin wata.
Babban limamin
Professor Sani Zaharaddeen kenan, limamin Kano, shine ke jawabi. Na ɗan sha'afa na ce wazirin Kano, sai a mana afuwa masu kallonmu da sauraronmu. Limamin Kano ne Professor Sani Zaharaddeen yake wannan jawabi a halin yanzu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi.
Limamin waje ne? Eh, shine limamin waje ba?
Kamar yadda
Shine deputy limamin Kano
samu sanarwa
yanzu.
Kuma wannan masarauta ta Kano
Dr. Bashir Ali Umar kenan, na'ibin limamin Kano, shi ma yake nasa ƙarin bayani kan wannan batu. Dr. Bashir Aliyu shine limamin masallacin Juma'a na Alfurqan, kuma shine na'ibin limamin Kano a yanzu haka, kuma yana daga cikin masu ba da fatawa a majalisar masarautar Kano a wannan lokaci a yanzu.
Ƙasashen gaɓar Afirka ta Yamma kamar Uganda, Kenya, sun sanar da makwabciyarmu ta Chad. Majalisar mu ta malaman Afirka
Wasu ƙasashen suka kamar da kuma wasu yankin ƙasashen Afirka wanda suka sanar da ganin watan nasu, abin da yake ga sarki kenan.
Cewa gobe shine watan Ramadan.
Shi ma Dr. Bashir Aliyu yana yi wa sarki ƙarin bayani ne kan cewa
Zaka Dr. Bashir kenan wanda yake wa mai martaba na suka sanar da ganin watan su yanzu haka.
Ko ka gama labaranka?
Ba malaman Madabo ba ne? Lallai fa.
Wani ai ita ce ta biyu. Ai an ga wata.
Ina network ne? Ya jawabi a wannan lokaci da suke ta yin ƙarin haske.
Sai dai mu sa waya.
Eh, bari sarki zai jawabi ko?
Ina za ka kai sa?
Sai ta
Mun gode.
Ko idan ya hau kan sai ka sauka kuma.
Sai ka je nan ka
Allah sarki ya ƙara wa sarki lafiya.
To yanzu haka shugaban limaman Kano kenan, Sheikh Adam Nasir, wanda shi ma yake gabatar da nasa jawabin kenan, kamar da ragowar 'yan uwan malamai, 'yan uwansa malamai, bayanin sai riga ya.
Domin sha'anin azumi ɗaukarsa ko ajiye shi ya sha bamban da sallah. Ita kanta sallah muna ganin daban-daban ne. Lokaci muhtari a wajen wasu, to lokaci ne wanda yake na ƙaza'i a wajen wasu. Saboda haka wannan cewa da kulle kuturin ru'yatuhu shine muhimmin lamarin da ya kamata mu sa gaba. A nan tunda an samu tabbacin cewa Sarkin Katsina ya gani, ya amince, kuma ya tura wa mai alfarma Sarkin Musulmi ya amince, to wannan ita ce magana mu'tamada. Saboda me? Saboda tauhidul ahilla ba zai yiwu ba a ce ganin wata ya haɗa duk duniya, dan an gani wani guri ba zai wadatar da wani guri ba. Duk da yake harka na ilimi na taƙaniya, harka na ci gaba da kuma alfada, an samu ci gaba, amma ba za a iya kusar da ainihin musafa da canjin matsali'u waɗanda suke tsakanin ƙasashe ba. Saboda haka nake baiwa mai martaba shawara da cewa wannan gani na Sarkin Katsina da kuma mai alfarma ya amince, mai martaba shi ma ya amince, a baiwa mutane umarni da a tashi da azumi. Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya taimaki sarki, ya ƙara wa sarki lafiya.
To babban limamin masallacin Isyaku Rabiu kenan da ke Kofar Mata, wanda shi ma ya gabatar da tsokacinsa game da wannan ganin wata, yadda ke cewa ganin watan azumi ya sha bamban da sauran watanni, kamar yadda lokacin sallah yake caccanjawa, shi ma haka kallon wannan wata yake caccanjawa. Ya ƙara cewa yadda Sarkin Musulmi da kuma Sarkin Katsina ya tabbatar da ganin wannan wata na azumin watan Ramadana, shi ma mai martaba Sarkin Kano ya sanar da ganin wannan wata na azumin watan Ramadana.
Ku yi azumi idan an
Kar da ku sha'afa, kuna tare da Premier Radio mita 200.7 a zangon FM, wanda Muktar Usman ya ke jagorantar da kawo muku wannan ganin wata, wanda da taimakon Zannurani Isa Belaja da kuma ni Mustapha Muhammad Kankarofi muke ci gaba da kawo muku da ke kasancewa daga fadar mai martaba Sarkin Kano game da sanarwar ganin watan azumin Ramadana.
Sai ku idanya wata ya kai kwana 30. Allah da muke sarki, tun da an samu waɗannan ɓangarori sun tabbatar da gani, kuma har an sanar da mai alfarma Sarkin Musulmi ya aiko, ina ƙara goyon bayan sauran malamai cewa babu laifi a sanar da al'umma cewa gobe a tashi da azumi. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ya ƙara masa imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya hore abubuwan da za a girma da su a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamar yadda kuke gani, jerin malamai ne kenan za a ce da ko kuma limamai kenan na masallatai na Kano waɗanda suke ta tsokaci game da ganin wata, wanda kusan za ka iya cewa malaman nan.